Kina so na neme ki ne don ki ƙara tarwatsa min rayuwa, ko kuma kina so na neme ki ne don ki ƙara tozarta ni?
Ok, haka fasara ƙaunar da nake maka?
Ni ba haushin ka nake ji, ba na son ganin ka a kusa da ni, ka fita ka bani guri.
Mama, dan Allah ki daina faɗin haka.
Kina wahalar da kanki ne akan aikin banza. In dai dan ki koma gidan Lukman ne, wallahi sai dai ki mutu.
Haba mama. Yanzu ba za ki taimake ni ba mama?
Ke za ki taimaki kanki da kanki, ba ni ba.
Ok, yanzu na fahimce ka, ba za ka iya rabuwa da Hasina ba ko?
Gaskiya zan iya rabuwa da ita, ina son ta. Tarkon ƙaunarta ya kama ni. Kuma ita ta ce ba za na auri Siyama ba.
Yanzu me kai, me kuma kake kan yi?
Duk inda Siyama ta bi ta je ta kunna wuta, yanzu haka na kashi. Kawai yanzu abu ɗaya nake nema mahaifiyata ta yi, ta amince na mayar da ke ɗakin ki.
Amma ba kya tunanin tashin hankalin da zai biyo baya bayan wannan auren naku?
Ni ma na fahimci haka.
To yanzu ina kika nufa?
Sai na fitar da Hasina a cikin gidan shi kamar yadda na ɗauki alwashi.
To ka sake ni mana, ai a shirye nake. Idan kuma ka sake ni kaga zan tona abin da yake ɓoye, kai ka sani, ka san da na san ka. Kar ta san kar ka sani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.